Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Yau insha Allah za mu duba yadda za ka yi rijista a AliExpress. So da farko dai idan ka tashi sai ka je Play Store kai searching application ɗin AliExpress. Misali ga ni ina da shi, zan shige shi. So idan ka shige shi za a nuno maka, za ka ga interface ɗin, bari dai mu jira ya shiga. To kuma ga yanda AliExpress yake nan wurin, ga kayan da ke cikin shi. Idan ka tashi za ka je account ɗin nan. So kun ga saboda na riga na rijista, bari in yi login, sai login out, sai in sake yin rijista. So kun ga zaka shige account, in ka shige wannan application ɗin, kun ga ya wuce daga yana an ce man in yi signing in. So saboda haka idan na tashi zan latsa settings. Kaman kai da baka da wannan, baka da rijista. In ka tashi nan sign in ɗin nan shi za a nuno maka. So kun ga wannan abin da suka kawo mai email ɗina, so ba shi zan sanya ba, saboda haka zan sa register misali daga nan ƙasa. So gashi nan sun kawo mai, he su kawo maka email ɗinka, sai ka zaɓa. Ka zaɓi wanda kake so ka yi register da shi. Misali ina son in yi register da wannan, gashi na latsa shi. Kun ga an ce ka yi get a discount coupon with worth up to $5 idan ka yi wannan register ɗin. Saboda sun riga sun san na yi register da wayan, shi ya sanya suke account ina da account da wayan, shi ya sanya suke ta wannan ɗina. So gashi dai na latsa email ɗin, gashi nan na sa OK, zai man register. So idan ka register, bari mu jira ya gama loading don mu yi bayanin a tsanaki. Su kuma gashi nan sun ce man suna so Google ya man wannan, ya bani wannan, ya ce AliExpress yana so ya yi accessing Gmail account ɗina, zan sa allow. Apart from Gmail, zaka iya register da Facebook, zaka iya yi da Twitter, sannan zaka iya sa Gmail ɗinka daga nan sama da password. So duk wanda kai daidai ɗaya ne. So kuma gashi nan na yi register, gashi nan ma top up ɗin dai ce ta fito. So daga nan wurin idan ka tashi zaka latsa nan settings. Shine abu na farko da zaka fara yi. Kun ga nan Katsina yake, ship to Katsina, saboda wancan shipping address ɗin da na sanya. So zaka zo nan wurin, kai tunda ba a sa maka komai, kai searching state ɗinka da local government ɗinka sai ka ciki. Ka kuma sa address ɗinka. Idan ka zo nan currency, kun ga Nigerian naira ne, NGN. So kai naka zai tsaya a USD ne, saboda haka in ka latsa shi, sai ka zo kai searching NGN. Idan kai searching NGN sai ka yi clicking, sai ka sa. Kun ga na sanya. To kana latsawa ya shiga, kawai back zaka sanya. To daga nan in ka sa shipping address ɗinka, misali gashi nan wurin na latsa, idan ka sa, yawwa, to kun gani an ce add new address, sai ka latsa. Ai kun lura da inda na latsa ko? Bari in koma. Daga nan saman Katsina ɗin nan, gashi nan ƙasan profile ɗin nan, ga nan na sa shipping address. So sai in latsa add new address. Gashi nan country ɗina Najeriya, in ba Najeriya bane ka sa Najeriya. Contact information, zaka sa sunanka ne ko kuma sunan wanda kake so in an kawo kaya a kira shi. Zaka sa number waya ta Najeriya. Nan kun ga ya tsaya +234, shine country code ɗinmu. Idan ba shi bane ba sai ka latsa shi, sai kai searching, wai ka rubuta, sorry. Ga nan zaka sa shipping address ɗinka da sauransu. So ga nan zaka kana iya barin wannan preference ɗin shi ma is a no, ba wannan bane ba, address ɗinka ne zaka maida ka sanya. So daga nan wurin idan ka tashi province ɗin nan zaka, province ɗin nan, sorry, zaka zo kai searching.
So kamar dai yadda kuke gani, gashi nan nayi searching, sai ka sa state kai searching. Kana iya searching state ɗinka ko kuma kai scrolling down ka nemo state ɗinka ka sanya su. Idan kana clicking, misali bari in yi clicking in sa Katsina. So kun ga nayi selecting Katsina, saboda haka yanzu zan yi selecting unguwan da nake a Katsina ko kuma local government ɗin da nake. Misali idan ina so zan sa Katsina State, tunda nan nake so a kawo min kaya misali. Amma idan a wani local government kake, za ka yi selecting local government ɗin. Idan an kawo kayan a post office za su kira ka, saboda haka kana iya sawa a aza maka a motar haya sai a tura maka. Kun ga a nan zan sa contact name ɗin wanda nake so a riƙa rubuta mana a saman oda ta, sannan kuma zan sa phone number ɗina. Ok, wannan mun yi maganar shi, bari in sanya su dai ku tabbatar da su, ku gani yadda yake.
Ban san bidiyon ne ta yi tsawo. Misali, zan sa phone number. Kuma ga country code ɗin haka yake. Idan ba haka yake ba, ka latsa ka sa +234 daga wayanka. Ga street address shi ma ka sanya, sai zip code. A Katsina muna 2, muna 820, 820 21, 820 shine wannan ɗin Katsina. Idan kana so ka gane exact inda kake, kana iya kai searching zip code a browser, ka sa sunan unguwarka, sai ka sa postal code. Idan ka sanya za a baka, zaka ga sunan unguwannin na Katsina, sai ka ɗauka misali. Amma da ita Katsina zip code ɗinta 820 ne. Idan ka sa 820, so akwai wasu uku da zaka ƙara, shine na exact area da kake. So sai ka sanya. Idan ka sanya, ina sa, kun ga an ce man 6 digits ne. Saboda haka misali in na sa 221, misali idan na 222, sai kawai in sa save. Idan an ce set as default shipping address, zan sa yes, saboda duk order da na yi bani da buƙatar in sake cike wa'annan ɗin. Kawai su seller za ta yi amfani da shi, AliExpress zai tura mata. Kun ga zan yi saving. Ok, sai na sa wannan address ɗin. To ina zuwa. So wannan shine yadda zaka buɗe AliExpress, sannan kai setting, ka sa wannan settings ɗin. Kana iya ka je profile shi ma ka sassake, ka ciccike information ɗin da kake so ka ƙara cikewa. Misali, idan ka tashi home kawai zaka koma, sai kai searching abun da kake so kai searching. Insha Allahu za mu nuna a bidiyo ta gaba, za mu nuna yadda za ka yi searching abu haka siye shi in Allah ya yarda. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kuma ta nan ma ɗin kun ga zaka iya adding shipping address ɗinka inda kake so a kawo maka kaya misali. So kun gani, sai ka ƙara ka sa add new address, ka ciccike information ɗinka gaba ɗaya, shikenan. So na gode ƙwarai da jimirin sauraro, sai wani lokacin insha Allahu.